الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. Ba mu gushe ba, muna cikin suratul Ma'ida. Yau za mu tashi aya ta 49, faɗin Allah ta'ala: Bismillahir rahmanir rahim. Wa an ihkum bainahum bima anzala Allah wala tattabi ahwa'ahum wahdharhum an yaftunuka an ba'd ma anzala Allah إليك، فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون. أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. Shi gaba da bayani dangane da matsalar ma'abota littafi, Ahlul Kitabi na zamanin ma'aiki, waɗanda suka tsaya ƙyam kan rashin kula da al'amarin addininsu, sun yi wa addininsu rukon sakai nan kashi, sai zamana suna son kuma su cutar da manzon tsira da al'ummar ma'aiki. Za mu ga ana ta maimaita irin wannan halaye da suka dinga yi. Sababin saukar wannan ayan, kamar yadda ya zo tafsirin Manar ya kawo, juzu'i na 6, shafi na 421, yake cewa: naqala ba'd al-mufassirin fi sababi nuzul hadhihi al-aya. Wasu daga cikin malaman tafsiri duk sun nakalto daga cikin sababin saukar wannan aya din, an Ibn Abbas qawla, daga Abdullahi dan Abbas, maganarsa yana cewa anna rahatan min wujaha'il yahud, wasu jama'a daga cikin shugabannin Yahudawa, malaman Yahudawa, ta'amaru, sai suka yi zaman mitin na shirya kulla makirci, shine ta'amur. Sun shirya wani makirci wa manzo. Wattafaqu ala dhahab ila annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, sai suka ittifaki kan zuwa wajen manzo, baghyati harfi anil islam. Ku lura da himmar Yahuda, suna so ne su gani ko za su iya karkatar da hatta annabin daga musulunci, wato hatta manzo bai tsira ba daga kaidi na Yahudu. Suna ƙoƙari. Fa zahabu ilaihi sallallahu alaihi wa alihi, sai suka tafi zuwa wajen manzo, wa zakaru lahu, suka ambata wa ma'aiki, annahum qaumun min mufakkiri wa ulama'il yahud, cewa da farko dai ya kamata annabi ya san suwaye su, bari su gabatar da kansu, cewa su su ne jama'a daga cikin elite, su ne mufakkirai da malaman Yahudu. Wa annahum in ittaba'uhu sallallahu alaihi wa alihi, cewa su idan har suka bi manzon Allah, iqtada bihim bitta'kid baqiyatul yahud, to lallai sauran Yahudawa duka za su sallama masa. Saboda haka wa'annan su ne muhimmai, yayi ƙoƙari ya sasanta da su a isa zuwa ga natija na ittifaki, saboda in yana son al'umma Yahudu gaba ɗaya su zama tare da shi, to ya biya wa'annan buƙata din. Wa za'amu, suka raya, anna bainahum wa baina jama'atin ukhra niza'un. Suka gaya wa annabi cewa to abin da suke nema a wajen shi shine akwai jayayya da saɓani a tsakaninsu da wasu jama'a akan fi qadiyati qatlin aw amrin akhar. Malamai suke cewa ko dai akan al'amarin kisa ne ko wani lamari. Wa talabu min annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, sai suka nema daga annabin tsira, an yahkuma fi niza'il maz'um, wai yayi hukunci a wannan jayayyar da suke rayawa wanda babu tabbas ma cewa gaskiya ne, yayi hukunci li maslahatihim, akan maslaharsu, ya zama dokar da zai ɗabbaka ya goyi bayansu. Wa wa'aduhu, su kuma suka yi mai alkawari, annahu in istajaba li amrihim, in har ya ansa musu, yu'minuna bihi, to za su yi imani da shi. Shin annabi zai karɓi wannan? Famtana annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ali an isdari hukumin ghairu adil, sai annabi yaki ya isar da wannan hukuncin da ba na adalci ba. Fa nazalat al-ayatul mazkura, Sai wannan ayar ta sauka. Irin wannan ba wai a Madina ma da musulunci ya ƙarfi ba, a garin Makka idan ka je tarihin Ibn Kasir da sira na Ibn Hisham duk sun kawo wannan da wasu littattafai na irin ɗabi'an ƙwarai shawa da wasu ƙabilu na Larabawa. Wasu sun ɗauka cewa munafunci wai a Madina ya fara. Muhakkakai suka ce a'a, munafunci ya gabaci Madina, sai dai a Madina ne ya bayyana, saboda a Madina ne mutum zai buƙaci ɓoye menene munafunci. Wasu suna tambaya cewa wai taƙiya ma ita ma wani nau'i na munafunci ne. To bambancin taƙiya da munafunci shine shi munafunci mutum na ɓoye kafirci ne ya bayyanar da mai imani, abu da ya imani da shi na ƙarya sai bayyana shi, alhali a ɓoye menene kafirci ne a zuciya shi. Amma taƙiya ita ba haka ba ne, ɓoye imanin za ka yi, abin da ka yi imani da shi sai ka ɓoye shi saboda maslaha. Kuma Allah subhanahu wata'ala a cikin littafinsa mai girma ya kawo wannan hukuncin, hatta sunan taƙiyar ma Qur'ani ne ya sa mata suna. Allah ta'ala ke cewa la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin. Mutum ya ɗauki kafirai waɗanda ya san makisa addini ne. Duk lokacin da aka yi magana a kafirai waɗanda aka ce ba a yadda kai mun su wilaya ba, yana nufin tahaluf, ka zama ɗan rantsuwarsu wanda ake alaƙa na ƙulla yarjejeniyar zamantakewa na amana da su. Allah ta'ala ya ce ya hana mumini kai ya karɓi kafirai ya ɗauke su a haka. Wa man yaf'al zalik, wanda duk yayi haka, falaysa min Allah fi shay, to ba shi ba Allah. To sai Allah ya togace ya ce sai a hali ɗaya, illa an tattaqu minhum tuqat, sai dan kuna halin ƙasƙanci suna da hukuma ya zama na za su yi amfani da ƙarfi wajen cutar da ku in ba ku yi haka ba, to a nan gurin ya halatta ku yi ne ku saba wancan dokar da Allah ya faɗa na farko, ku riƙe su a zahiri a waliyan. Kaga kalmar taqiya Qur'ani ne ya zo da ita. Ko za su ce to ai ku ƴan Shi'a kuna yi wa hatta musulmi taqiya. Imam Shafi'i yake cewa idan halin musulmi da musulmi ya zama kamar halin musulmi da kafiri, ya zama na akan aqidar ka za a iya cutar da kai, to a nan gurin ya halatta mutum ya yi taqiya don kare ransa da kare dukiyarsa da kare mutuncinsa. So waɗanda suke cewa dan mai ɗan Shi'a yake taqiya suna jin takaici ne, saboda da ba dan taqiyan ƴan Shi'a ba da yanzu an kashe shi'anci. Yau ga ƴan Shi'a nan, ran nan mun je taro Kaduna aiko a nisu Sha'aban, kun ji mai bawa gwamnan Kaduna shawara akan lamuran addini yadda ya faɗa, yana karewa a wajen taron mu, yana kare cewa tuhumar da ake wa Malam Nasiru El Rufai akan cewa yana faɗa da 'yan Shi'a, kasan da yana wajen 'yan uwa duk suna da shi, ni ma yanzu haka ina da shi a waya. Ya ce wannan tuhumar da ake mana cewa muna faɗa da 'yan Shi'a, ya ce ƙarya ne. Idan da faɗa nake da 'yan Shi'a, ya za a yi gwamnati shugaban ƙasa yana da ministoci 'yan Shi'a? Sannan a wannan gwamnatin ta Kaduna akwai menene me ake ce mishi malam? Special assistant na gwamna ɗan Shi'a. Ya ce to da muna faɗa da 'yan Shi'a za a samu haka. Wasu suna jin haushi, babu shakka an yi shara, an samu wasu jahilai har da wasu wayan su professor suna yi wa Muhammadu Buhari, suna ba shawara kakka ɗauki 'yan Shi'a, wani ɗan Shi'a ne. Shegantaka irin wayannan mutanen da suka rena mutane suke tsammanin Najeriya ƙasar su ce. To lokaci yayi da ya kamata su gane cewa ba zai yiwu ba wallahi, sai dai ya koma can ƙasashen da yake tsammanin suka ɗaura shi akan wannan tunanin. Baka isa a Najeriya ka hana mutum yin abin da zai yi ba akan asasi na imaninsa da na aƙidarsa ba, ba za ka iya yin wannan ba. Wannan kuma jahilci ne. Saboda haka babu shakka taƙiyya ta amfani shi an ci, kuma larura ce ta tilasta haka nan. A tsawon tarihi albarkacin taƙiyya ne duk inda baka yi tsammani ba akwai 'yan Shi'a.
La'alla a gidanka kila ma matarka yan Shi'a ce, baka sani ba, ko ba ka ba ne? Saboda taqiya da gaske ana yin taqiya. To su kafirai na mushrikai, misalin da nake son in kawo a nan shine tun lokacin annabi na Makka da farkon da'awa, aka samu wasu zakakwarai suka gane cewa saƙon manzon Allah zai iya yin tasiri, don haka ya kamata su sanya mishi sharaɗi wajen karɓar saƙon. Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya kasance baya iya wa'azi wa sauran ƙabilu na Ƙuraishawa, sauran mutanen da suke cikin al'umman musulmi da sauran wai abin nan Larabawa, sai lokacin aikin haji. A lokacin aikin haji yakan yi amfani da wannan damar ya gana da mutane. To da ya je wajen ƙabilacin Bani Sa'a Sa'a, Larabawa ne da suke kewayen garin Maka, suna da yankin su a wajen garin Maka. Ya bujiro musu da musulunci, sai suka ce mishi za su karɓa amma da sharadi. Suka taru da shugabannin suka ce, ara'aita in nahnu bay'anaka ala amrika, ya kake gani idan muka yi maka bai'a akan lamarinka na addinin nan, thumma azharaka Allahu ala man khalafak, ana nan sai Allah ya baka nasara akan wa'annan da suka saba maka na Quraysh, ayakunu lana al'amru min ba'dik, shin lamarin zai zama hannunmu bayan baka nan? Sun sharaɗin su kenan. Wa ya gaya maka a ce wai su ba su gane ba? Tun a lokacin wa'anda suka musulunta ‘yan kaɗan ne a garin Maka, amma wa'annan zakakurai suna hasaso nasarar manzon Allah. Su abin da ya fi damun su shugabanci bayan annabi. Shin shugabanci zai zama a hannunmu bayan baka nan? Manzon Allah bai ce musu a'a ba, sai ce al'amru kulluhu lillah ya ba'ahu haisu ya sha. Al'amari gaba ɗayan sana Allah ne, ku dai ba zan karɓe ku akan wannan sharaɗin ba. In za ku musulunta ku musulunta, al'amarin shugabanci bayana ko na Allah ne, zai sanya shi yadda ya so. Nan take suka fusata, suka ce afa naqsudu nuhurana lil arabi dunak thumma idza azharaka Allah yakunu al-amru li ghayrina, la wallah la hajata lana bi dinik. Suka ce haka samu nufi Larabawa da wuyayen mu ana tsara don ganin bunƙasa addinin ka, sai Allah ya baka nasara al'amarin ya zama ga wani mu ba ma buƙatar addinin naka. Me yasa wannan mutanen suka iya gano cewa lalle ba su ba ne shugabanni, ko da su aka kafa? Saboda ne, saboda in dai ba mutane aka ba wa zaɓin sa zaɓi shugabanni ba, in dai Allah da ya zaɓi annabi ne, to irin annabin zai zaɓo, irin annabi zai zaɓo. Tunda annabi yanzu Larabawa ne suka haɗu suka zaɓe shi, eh ba Larabawa ba ne. Wasu kan ce ai Allah ta'ala ya ce wa amruhum shura bainahum, eh da gaske amruhum shura bainahum, amma halil khilafata amruhum am amrullah? Halifanci da saƙon manzon Allah na Allah ne ko na su ne? Eh, ahadullah ne, ahadullah. Ba haka Allah ta'ala ya wa Annabi Ibrahim ba? Annabi Ibrahim ala nabina wa alaihi wa alaihi salam shine shugaban annabawa, shaykhul anbiya, haka Allah ya kiraye shi. Ya Allah ta'ala ya jarabe shi da jarabawa iri-iri, kuma Allah ya faɗi cewa lallai duk jarabawan Annabi Ibrahim ya ci. To da ya ci dukkan jarabawoyi din, sai Allah ta'ala ya ba shi imamatul uzma, ya ba shi jagoranci sakamakon cin wannan jarabawa. Annabi Ibrahim da ya ji an zaɓe shi da wannan mukami na shugabanci na addini, sai daɗi ya kashe shi, ya ce to ya Allah, wannan shugabanci ya zo cikin zuri'ata. Me Allah yake faɗi a Ƙur'ani? Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun, qala inni ja'iluka lin-nasi imama, qala wa min dhurriyyati, qala la yanalu ahadi Az-zalim. Ahadi haka Allah ce, bai ce ahadin nasu. Hakika ubangijin Annabi Ibrahim ya jarabe shi da kalmomi daban-daban, sai ya ci dukkan jarabawa ba a san mawani. Qala, sai Allah ta'ala ce inni ja'iluka lin-nasi imama, kai zan sa ka ka zama imamin mutane gaba ɗaya. Ya ji wannan mukamin babba sai ya ce wa min zuriyati, ya Allah wannan kai ya takaita da ni, ka sanya wannan imamancin ma cikin zuri'ata. Allah ta'ala bai ce a ba za mu bawa zuri'arka ba, sai ya togace wasu kaso na daga cikin zuri'ar Annabi Ibrahim, ya ce su banda su, la yanalu ahadi az-zalimin. Ahadi wato wannan imama kubra uzma ahadillah ne ba ahadin nasu ba ne, balantana ya zama wa amruhum shura bainahum. In dai imama ce ta annabawa wanda annabi zai tafi ya bari, to ahadi ne Allah ta'ala ya kiraye shi, shi ne mahallin shahidi. To a nan Annabi Ibrahim da ya faɗa sai Allah ya ce azzalimai daga zira'an ka wanda su suwaye azzaliman? Malamai muhaqqaqai suka ce kama Allah ma taba ya kawo wannan misali, yake cewa zuri'an Annabi Ibrahim sun kasu kashi huɗu. Hatman kashi biyu daga cikinsu ba su Annabi Ibrahim ya roƙawa addu'an ba, kashi biyu ne ya roƙawa, sai Allah ya togace ɗaya daga cikinsu ya ce ban da shi, automatically ɗayan akwai shi. Me ya kashi biyu hudun nan? Kashi na farko shine zalimun li nafsi min awwal hayati ila akhir hayati, wanda tun farkon haihuwar shi har mutuwarsa a zalimi ne, ya fanɗare wa Allah, bai taɓa ibada Allah ta'ala ba. Shin Annabi Ibrahim zai roƙa mishi imamanci? Ba zai roƙa masa ba. Na biyunsa shine zalimun li nafsihi fi akhir hayatihi wa lam yakun zaliman li nafsihi fi awwal hayatihi. Mutumin da mutumin farko mutumin kirki ne, an yi addini da shi, irin wanda muka yi magana a darasin da ya gabata, wa'anda sun musulunta sun hidimta wa annabi, sun hidimta wa saƙon manzon Allah, amma a ƙarshe kash za ka rashin sa'a sai duniya ta bullo, sai aka shiga albarkacin duniya, aka yi niza'i, aka yi kace-kace da iyalan annabi, aka mara wa ƙuraisha wanda suka daɗe suna kwantar ɓauna, suna neman annabi kawai suke jira ya bar duniya su ɗau fansa a cikin zira'arsa, sai aka same shi kuma yau yana cikin masu marawa wa'annan makiya annabi. Kaga yayi kyakkyawan farko, yayi mummunan mai ƙarshe. Irin wannan ba da shi ake ba. Wanda ake yi da shi mutum biyu ne. Ɗayansu shine wanda zalimun li nafsi min awwali hayati, da can ya zalunci kansa, amma sai aka yi sa'a yayi kyakkyawan ƙarshe. Da kuma wanda bai taɓa zaluntar kansa ba tun farko, lan yasjud li sanamin qattu, bai taɓa yi wa gunki bauta ba. To mutum biyun nan su Annabi Ibrahim ya roƙan ma'azira. Sai Allah ta'ala ya ce la yanalu ahadi azzalimi, wanda suka taɓa zalunci wanda su. To menene zalunci? Sako. Sai dai saƙon akwai wanda ya fi shi girma, kamar yadda Lukman al-Hakim yake gaya mana dangane, Allah yake hakaito dangane da wasiyar da yake wa ɗansa, yana cewa ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmin azim. Ya kai ɗana, kakkai shirka da Allah, saboda shirka babban zalunci ne. Kaga a nan gurin wanda ya taba shirka ban da shi, saboda Allah ta'ala ce mai la yanalu ahadi azzalim. To aka samu wani bai taba shirka ba, kamar manzon tsira bai taba shirka ba, shi yasa ma mushrikai ba su taba ɗaya gumi su tome shi da cewa ai da tare muke yi da kai ba. Da akwai wannan taban koda sun tuhume shi, bai taba shirka ba. To a cikin waɗanda suka rayu tare da annabi, waye bai taba shirka ba kuma a sahabbai? Wane ne? Waye muke cewa karramallahu wajahu? Wannan kalmar mun samu malaman Ahlus sunna ne suke faɗi, duk da nawasib suna jin haushin su akan wannan kalmar. Nasibai wayanda suke marawa makisa 'ya'yan annabi yau suna jin haushin wannan kalma ne. Malaman Ahlus sunna su aka sani da cewa Imam Ali karramallahu wajhahu, Allah ya karrama fuskarsa.
Karraman nan fi'ili ne muta'addi ko? Waye fa'ilin? Wai gairu muta'addi. Waye fa'ilin? Allahu. Waye maf'ul bi? Wajaha. Karrama Allah, Allah ya karrama. Waye fa'ilin? Allazi waqa alaihi fi'il takrim. Wajhu man? Amirul mu'minin Ali. Allah ya karrama fuskar Imam Ali. Haka malamai suke faɗi saboda suna da yaƙini. In ka ce da me ya karrama shi? Li adam sujudi li ahadin ghairillah, bai yi wa wani sujjada ba in ba Allah ba.
بحق أمير المؤمنين، صلوا على محمد وآل محمد.
Allah salli ala Muhammad wa idan a zuri'an Imam abin nan Annabi Ibrahim akwai wa'anda a cikin al'umman manzon Allah za su samu Imam al-Kubra, Imam Ali ya ci ba hamayya ko bai ci ba? Eh, ya ci ba hamayya, ya ci cikin addu'an Annabi Ibrahim. So su wayannan yan Banu Sa'a sun gano cewa da annabi ya ce al'amarin shugabanci bayana na hannun Allah, to lalle Allah ba zai zaɓe su ba, zai zaɓi irin annabi. So kenan wayannan yahudun da suka zo ba su suka fara ba. Tukariru hadhihi al-ayat takid al-bari azza wa jal. Wannan ayar har wala yau tana maimaita ƙarfafa bari azza wa jal mai girma da buwaya ala nabihi akan manzansa Muhammad sallallahu alaihi wa ali fi an yahkum baina ahli al-kitab tibqan li ahkamillah, cewa ya hukunci wa ahlul kitabi daidai da hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala, wa Allah yastaslim li ahwa'ihim wa nazawatihim, kada ya sallamawa son zuciyarsu da fusgar da ransu yake yi domin san su sauya addinin Allah. Fataqulu, ayan na cewa wa anihkum bainahum bima anzalallah wala tattabi ahwa'ahum, lalle kai hukunci a tsakaninsu da abin da Allah ya saukar, kada ka bi son zuciyarsu. Wa tikraru lil amri huna, ya ce maimaita lamarin a nan, imma an yakuna bi sababil mawadi' allati ishtamalat alaiha al-aya, ko dai ya zama saboda ababan da ayat ta kunsa ne, wa imma li anna mawdi' al-hukm, ko kuma ya zama saboda gurbin hukuncin fi hadhihi al-aya a wannan ayan yakhtalifu an mawdu' al-hukm fil ayat as-sabiqa, ya sha bamban da mawdu'i na hukuncin a ayoyin da suka gabata, haisu kana mawdu'il hukum fil ayati sabiqa, ta yanda mawdu'in hukunci a ayar da ta gabata huwa zina ma'al mutina, shine zinar da aka yi tare da kangagga, wato mace mai miji. Wa mawdu'ul hukum fi hadhihi al-aya huwa al-qatl aw shay'in akhar, mawdu'in hukunci kuma a wannan ayan shine kisa ko wani abu daban. Summa tuhaddiru al-ayatu an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi, sai kuma ayat ta gaba da kwaba da tsoratar da annabi min mu'amarati haula, daga makircin wayannan mutanen allazina aradu udul annabi sallallahu alaihi wa ali an shir'atil haqq, wayanda suke neman annabi ya kauce daga shari'ar gaskiya wal adl da adalci. Wa talabathu, suka nemi annabi bi an yuqraqib taharukatihim, ya dinga bibiyan motsinsu, in sun yi gaba zai yi, in sun yi yamma yi. Haisu taqulu, ayan na cewa wahzirhum an yaftunuk, suna gaya wa manzon Allah ta'ala yake faɗi, yake cewa annabi ka tsorata kakka yadda su fitine ka. Allah yana magana da annabi cewa Yahudu za su iya ne fitinan manzon Allah, amma mu al'umman nan sun ɗaura mana wani dakon abu wanda ba a cikin addinin musulunci ba, cewa an mutum ya zama sahabi shikenan shi ya wuce komai, ba za a iya fitinarsa ba. Manzon Allah yana shi'uri da shi bawan Allah ne, tare da Allah bai halicci halittar da ta kai shi ba, amma Allah baya da sa'a, Allah bai da sa'a. Har annabawan Allah, Allah yakan tsoratar da su dangane da shi. Manzon Allah, Allah subhanahu ta'ala yake ce mana dangane da Allah ta'ala yake faɗi dangane da annabi, yana cewa la in ashrakta la yahbatanna amaluk.
Wala takunanna min al-khasirin. Da za ka yi shirka, Allah yana magana da annabi, to da aikinka ya rushe kuma da za ka zama cikin masu hasara. Wannan launin sunan ce mustahili ne, Allah ya san mustahili ne. Kamar magana da wasu ake cewa ne a tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. To idan annabin da kanshi Allah ta'ala ya faɗa haka dangane da shi, wani wanda yake tare da annabi ne inda gaba ya dawo ya zama mushriki ko ya tawaye wa saƙon annabi, sai shi ya tsira? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Don haka ku gane cewa Allah ɗaya ne, kuma shugaba wanda Allah ya aiko annabi ne. Don haka idan akwai wanda ya kamata a kiyaye mutuncin shi, a kiyaye darajojin shi, a kare kimansa, shine manzon Allah. A kare kimansa shine manzon Allah. Za ka samu malamai su ba haka suke yi ba. Huffaz za a iya kirkiran tatsuniya a ce manzon Allah an mai sihiri, wani ya mai tsafi. Karatun da na ji malam sarki jiya yana kawowa irin wannan karatu ake yi akan me? Akan tsafe manzon Allah. Manzon Allah sai ya dinga shu'uri da ya aikata abu amma bai aikata ba. Wai wani ba yahude wanda ba wanda ma ya san shi, ko kuma munafiki, wai shi ya sihirta annabi, kuma Allah ya ba shi dama ya galaba akan annabi. Dukkan irin wayannan su Ibn Hajar suka zo suna cewa duk wanda bai yarda da haka ba dan kare annabi to mulhidi ne. In dai annabi aka ci mutunci, to za ka samu mutanen suna jin daɗin hakan. Ruwayoyi ga sunan jibge a cikin littattafan musulmi na cin zarafin manzon Allah. In mutum ya tsaya kyam yana so ya kare annabi, sai ya ce wannan mun ji ra'ihatul tashayyu, akwai alamu na nuna dan shi'a ne. Mun gode Allah da aka ban mana annabi. In ka tsaya kyan wajen kare mutunci iyalan annabi, sai a ce duk inda aka yi dan shi'a ne, ko da sunni ne. To ai wannan shaida ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi mana. Allah dan girman zatin ka ka ban mu da annabi a duniya da lahira. Allah ka kai mu duk inda ka kai annabi da iyalansa. Su kuma masu ƙoƙarin bata mu, Allah dan girman zatin ka ka hada su da su Yazidun da suke so da Banu Umayya, wayannan da suka yi wa annabi duk abin da suka yi mai wajen cin zarafin iyalansa da yi ma 'ya'yansa kisan gilla, Allah ka kai su inda ka kai su. Dama ko ba mu yi musu addu'a ba, haka aka ce almar'u ma amman ahabba yawmal qiyama, mutum na tare da wanda yake so ranar alkiyama. Mu muna tare da annabi da iyalansa. Saboda haka a nan gurin hatta annabi Allah ta'ala ya ce wahdarhum, ka tsorace su, an yaftunuk, kada su fitine ka, an ba'd ma anzala Allah ilayk, daga ba'din abin da Allah ya saukar maka. Shin saboda Allah yana ganin annabi zai iya rutuwa da makircin su ne? A'a, Allah ya san ba haka ba ne. Malamai suka ce iya ki a'ani wasna iya jara, hannunka mai sanda ake yi wa mutane. Wa akkadat hadhihi al-ayatu, wannan ayan tana ƙarfafa istimraran li khitabiha li nabi al-islam Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, ci gaba da bayaninta da take yi akan annabin musulunci, anna ha'ula'i kitabiyyin, cewa wayannan ma'abota littafi, illan yaz'anu li hukmik mihil adil, idan har suka ki miƙa wuya suka sallama wa hukuncinsa na adalci, fa inna zalika yakunu dalala, to wannan zai zama wani nuni ne, wata manuniya ce, ala anna zunubahum wa asamahum, cewa zunubinsu da saɓansu kabban wa qathum, wannan zunubin da saɓo ya lulluɓe ya zagaye su, fa harramathum min at-tawfiq, sai zunubin ya hana su tawfiki. Wani lokaci kaga mutum ya ga gaskiya ya ƙi binta, ɗaya daga cikin abin da ke hana shi bin gaskiya datti ne, datti ne na sabo. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, abin da suka kasance suna tsawarwara na sako da laifi shine datti a zuciyarsu, su ne datti ya hana su ganin wannan gaskiya din. Wa anna Allah yuridu an yu'aqibahum wa yu'adhibahum, kina Allah iradarsa ta tabbata da tasu irada din, tunda sun fandare wa Allah, Sai Allah ya nufi cewa ya musu uquba, ya azabtar da su bi sababi ba'd zunubihim, saboda azaba da za a yi musu tun ta duniya, saboda wasu sashin ba'alin zunubansu ne. Haisu ta kulul aya, ayan na cewa fa in tawallaw, in suka ba da baya, fa'lam, ka sani, annama yuridu Allah an yusibahum bi ba'd dhunubihim, Allah yana son ya same su ne ya kama su da sashen zunubansu. Wa sababin zikir ba'd dhunub a nan, me yasa Allah ya faɗi ba'alin sako bai ce duka saƙon ba? Akwai maganganu na malamai cewa la kullaha, ba a ce duka ba, kar ya kunu li anna iqabi kulli dhunub, ta yi bayanin nan ya zo ne saboda uqubar dukkan zunubai la yatimmu fil hayatid dunya, wannan ba zai yi a duniya ba. Bal yazuqu wa bala ba'dha, mutum zai ɗanɗani wasu sashe na zunuban ne, wal baqi minha, sauran zunuban, yukalu amraha, za a mai da lamarin su ne ila al'alam sani, zuwa daga ɗaya duniyar, ai ba'da al-maut, zai zama bayan mutuwa. Walam tusarri hadhihi al-aya, sai dai wannan aya bata fito karar ta yi bayani ba, bi nau'i zunubin lati tsawqat wa ahatat bi haula, cewa wani nau'i ne zunuban da ta zagaye su ta kewaye wa'annan mutanen. Wa yuhtamalu an takuna isharatun ila al-masir alladhi ahata bi yahud al-madina, ya ce kuma zai iya yiwa ya zama ishara ce da irin ƙarshen da ya kewaye Yahudawan Madinan nan, wanda suka ci amanan manzon Allah a yaƙin Ahzabu, wanda a ƙarshe manzon Allah ya tilasta musu barin gari, suka ƙare da rusa gidajensu da hannunsu da hannun mumini, bi sababin khiyanatul mutawaliya, saboda ha'inci da ya dinga bibiya, allati ma rasuha, wanda suka dinga aikatawa, mimma ittarrahum ila tarki buyutihim wa mughadarat al-madinah al-munawwara, wanda ya tilasta musu barin gidajensu da barin garin Madina gaba ɗaya. Wannan ne yasa Banu Isra'ila, da ba dan waɗannan dakarun 'yan shi'an ba, sun yi kuskure da suka tashi mamaya, sun samu Falastinawa mafi yawansu suna mazhabin Banu Umayya ne. Har gobe ɗan asalin Falastinu za ka same su mafi yawansu na wasu ne har yanzu. Wannan ya sabbaba musu tubus tubus. Yahudu suka zo suka mamaye garin nasu cikin lalama, sai suka yi kuskure, sai suka shigo kudancin Labanan. Kudancin Labanan kuma Abu Zarr Gifari shi ya kai musu shi'anci. Ba Labakka, Bait Laham, Marunar Ra'as, nan guraren. Sai zama na a'a, shi dan Shi'a ba za ka iya zuwa ka zalunce shi da irin wannan zaluncin kuma ka sha ba. Sai ga shi daga zero, sauran Falastinawa su sun ma garin su, aka dinga ebe su suna gudun hijira, suka bar garin su. Yahudawa suka dinga tsuntsunto duk wanda aka ce asalin jinshin shi daga Yahude ne daga ƙasashen Turai, suna gina musu gidaje a ainihin gonaki da filaye da fulotan Falastina. Su kuma 'yan asalin Falastina suka dinga gudu. Su Labanin, ɗan kudancin Labanin, 'yan Shi'a suka ce mu ba za mu gudu mu bar garinmu. Suka tsaya suka fafata, sai gashi a 2002 sun fafaki Yahudawa, sun tilasta musu fita daga kason mafi tsoka. Yanzu ɗan kaɗan ɓangaren da ya saura, wanda har yanzu Labanis ɗin nan suna nan akan bakansu cewa sai sun kwato, shine Mazari Shuba. Wata gona ce, su ba za su ƙyale ba. Suka ce wallahi in bai hude ko daidai da tako ɗaya ya mamaye na ƙasarmu, sai mun kwato. To wannan abin da suke yi shine hana mamaye Isra'ila. Isra'ila ta zo da dogon buri cewa har wani ɓangare na Madina nasu ne. Wallahi a tarihinsu sai sun ƙwace, haka suke ce. Shine Greater Isra'ila. Lokacin da aka dinga yin yaƙin Tammuz, lokacin Bush, Condoleezza da aka ce mata ba kya ganin irin kisan da aka yi a Ƙana, yara ƙanana, jiragen Banu Isra'ila suka zo suka dinga ruwan wuta akan yara ana kisa, ta ce ba komai, naƙuda ake yi ta haihuwar babbar Middle East, saboda sun zama 'yan koro yaran wa'annan mutanen. To 'yan Shi'a ba haka suke ba, ba su iya sun bar an mamaye su garinsu ba. Shi yasa duk 'yan Labanan suke jin cewa Shi'a alheri ne wa Labanan, da kiristansu da musulmansu, Ahlus Sunna da durus ɗinsu, suna da su kala-kala, suna da mutane daban-daban. Saboda me? Saboda ba su bari an mamaye musu ƙasa ba. Yau abin da aka san 'yan Shi'a da shi shine kare ƙasarsu. A ainihin Iraki, wa'annan 'yan Boko Haram ɗin Iraki da suka je, wa'anda ake ce ma Da'ash, Da'ash ko ISIL, ma'anarsa shine ne ad-dawlatul islamiyya fi Sham wal Iraq. Wai za su kafa gwamnatin musulunci a ƙasar Sham da Iraki. Da suka shiga Iraki, suka je suka mamaye, suka kai hari kabarin Annabi Yunusa, nan suka fara lugudan wuta sai da suka share hubbaransa, saboda wajen sunni ne, su Falluja su wani ne. Nan take 'yan Shi'a suka ƙirƙiri abin da ake cewa menene, wa'annan da suka zama volunteer, dokokin ƙasa suka yadda da samar da su cewa za su haɗu da sojoji wajen kare ƙasarsu. 'Yan Shi'a su ne kaso mafi tsoka, wanda Ayatollah Sistani yake cewa Ahlus Sunna ruhinmu ne su, ba kawai 'yan uwantaka ba ne a tsakaninmu. Ya ƙarfafi 'yan Shi'a da su je su ba su kariya, kuma abin da ya faru kenan. Yau da ba don wa'annan dakarun na 'yan Shi'an Iraki ba, wayanda suka shiga cikin volunteer wajen fada da ta'addancin 'yan Da'ash, da sun wargaza Iraki. So an san 'yan Shi'a ne da wannan. Shi yasa babu inda 'yan Shi'a suke ɗaukan makamai domin su yaƙi al'ummarsu ko su yaƙi gwamnatinsu, ba a taɓa yi ba duk duniya. Kabar Amerikawa waɗanda suke mara wa Isra'ila baya, lallai za su faɗa, za su ce tunda Isra'ila ba za ta so samu masu hana su su mamaye musu gari ba. Don haka su suke cewa 'yan Hezbollah 'yan ta'adda. Amma gwamnatin Lebanon ita tana ɗaukan Hezbollah wani ɓangare ne na hukuma. Suna da 'yan majalisu wanda ake cewa Kutlatul Wafa lil Muqawama, suna da ministoci. Kuma har kullum duk lokacin da za a rantsar da wata gwamnati, a cikin rubutun da majalisa ta zartarwa za ta zartar, akwai abin da suke ce mishi bayanin wizari. Wannan bayanin na wizara sai an jaddada imani da abin da suka kira sulfu zahabi, yan ukun zinare, haka suke kira abin. Suka ce yan ukun zinare su ne masu kare Labanan. Suka ce a sha'ab wal jaish wal muqawama, sannan suna kiransu sulsu zahabi, yan ukun zinare. Suka ce talakawa, al'ummar ƙasa gaba ɗaya, da jaish, sojojin ƙasar, da muqawama wanda akwai su a ainihin 'yan Shi'a Hezbollah, akwai 'yan Shi'a Amal, akwai su kuma a wasu ɓangare na Ahlus Sunna, wa'inda dukansu muqawama ne, suna da makamai da ba na amfani da shi a cikin gida ba. Gwamnati ta san cewa sojojinsu ba za su iya tunkarar Isra'ila wajen kare ƙasarsu ba, saboda haka a gwamnatance an amince wa riƙe wannan nau'in na makami, idan Isra'ila ta kai musu hari su kare kansu. Yau da ba don wannan sulsun zahabin ba, ɗan ukun zinare da suka gina kai ba, wallahi da yau babu Labanan, saboda ya ƙaramar ƙasa ce. So ɗan Shi'a shi haka aka san shi, ba wanda ya fi shi kishin ƙasa, ba wanda ya fi shi kariya. Idan ka samu ɗan Shi'a ya aka saka, to koyarwa ba daga shi'anci ba ne. Shi ɗan Shi'a duk abin da zai yi ya sama wa ƙasarsa kwanciyar hankali da zaman lafiya shi yake yi. Wannan ne yasa lokacin da muka ga An danno da sharri a ƙasar nan. Ai mu mu'assasar Rasul Azam, kowa ya san mu'assasa ce ta addini ba siyasa ba ce. Mun assasa wannan mu'assasar ne, an mata rijista 2005, amma kafin nan akwai yunkurin ta 2002. Mun shigo ƙasar nan lokacin gwamnatin Obasanjo ne, ba mu shiga al'amarin siyasa ba. Yar'Adua ya zo, ba mu shiga ba. Jonathan ya zo, ba mu shiga ba. Buhari ya zo ta shi ta farko, ba mu yi wani abu na abin da ya shafi siyasa ba. Amma abin da ya faru na wannan zaɓen na ƙarshe ya sha bamban da kowanne, ko mutum ya sani ko bai sani ba, hatsari ne babba Allah ya kare Najeriya daga ciki. Ga bayanai suna ta bayyana: Faransa irin kuɗin da suka sa, Dubai irin kuɗin da aka je aka sa na su shiga su yi wani daga cikin 'yan takarkaru, ta yadda wannan ɗan takarar in ya samu kafuwa zai sayar musu da Najeriya. Kuma ya fito ya faɗa, ya ce ko za a kashe shi sai ya sayar da wasu muhimman ginshiƙan abin da muke takama da shi a Najeriya. To mu ba haka muke ba, muka bi dukkan diddigi, kuma da suwa ake son idan ma aka yi zaɓen ya zama na zaɓen ko da ba shi ya ci ba, to zai yi amfani da 'yan Shi'a wajen samar da hatsaniya a cikin ƙasa. In aka samar da hatsaniya, irin abin da yake faruwa a Venezuela sai a yi mana a Najeriya. Ko ya san abin nan, Venezuela an yi dimokuraɗiyya tsabtatatta, shugaban ƙasan shi ya ce. Sai zama na Amerika suna da ɗan koransu da suka daɗe suna training, yana yawo a titi yana zanga-zanga, sai suka biya shi, suka tada kuɗi, suka ce ya ce bai yarda ba, shine ma shugaba. Suka shigo, suna son su shigo da sojoji su mara mai baya a wargaza Venezuela, saboda ta gagare su, ga ta a gefen su ta yin aiki da horonsu. To sun so a yi irin wannan a Najeriya, shine plan B din. In an yi ƙoƙarin a yi maguɗin bai yiwu ba, aka tsara duk abin da za a tsara bai yiwu ba, to bayan zaɓen ma sai a shigo da 'yan Shi'a, a ce 'yan Shi'a saboda abin da gwamnatin baya a zamanin sai faru da su, to gafa abin da zai faru. Mun yi bincike, muhakkakai waɗanda muke tare da su suka tabbatar mana da barazana a ce a wannan karan duka 'yan Shi'a ke shiru, wasu sun fito fili sun ce suna tare da can. To wannan ne ya samu muka fito da hujjojinmu da dalilan muka mara wa zaɓen shugaban ƙasa Muhammadu Buhari baya, saboda a lokacin shi ne solution. Ba magana ce ta cefane ba, ba magana ba ce ta me za ka samu, ba magana ba ce ta jam'iyya. Mu a nan gurin mu ba yan PDP ba ne, mu ba yan APC ba ne, amma menene maslahan ƙasar nan? Menene zai kawo canji da sauyi a irin abin da yake faruwa a ƙasar nan? Lokacin da gwamnatin APC ta hau mulki, akwai ƙananan hukumomi 19 a ƙarƙashin 'yan Boko Haram, kowa ya sani. A Maiduguri, ya ke cewa jihar Borno, jihar Borno ƙananan hukumomi 17 duk suna ƙarƙashin 'yan Boko Haram. A Yobe akwai ƙananan hukumomi guda biyu suna ƙarƙashin Boko Haram. Ba abin da ya faru, sun fara mamaya. A nan garin na Gombe mun san abin da ya faru a kasuwa ana jajibari, mun ga abubuwan da ya dinga faruwa, sai da ya zama na kusan an kusa a share ƙasar, sojoji gudu suke yi suna sakin makamansu. Ya faru lokacin da kamfe ya zo, maimakon a yi amfani da kuɗin wajen siyo makamai, sai aka yi amfani da kuɗin wajen siyan malamai, siyan 'yan siyasa, siyan kaza, aka raba dukiyar, kowa ya sani. Sai zama da soja sai dai ya gudu, sai ta kai ma a Maiduguri da Yoben da Yola da wasu gurare, Adamawa, ɗan ƙato da gora wani lokaci suka yi iya tunkare 'yan Boko Haram, soja ba zai iya ba saboda sun fi shi makami. Ba mu san abin da zai faru ba. Kuma dama can da akwai hasashen America cewa 2015 kasan ma za ta warke. Allah ta'ala ya hana su, abin bai yiwu ba. Gwamnatin ta zo ta taka rawa, sai ga shi a shekara hudun nan ba a kare ba sai da aka ƙwace dukkan ƙananan hukumomi. Su waɗanda suke da hannu a cikin ƙasa Wanda Allah ya yarda a wannan tenuwa din sai an kama su. Akwai, saboda an ce yaƙi dama sai da ɗan gari kan ci gari. Akwai munafukai daga cikin shugabanni a ƙasar nan waɗanda su maslaha duniyar su kawai suke gani. Ko abin da yake faruwa a Zamfara kowa ya sani, akwai shaidanu 'yan asalin jihar Zamfara wanda da su da bakin su ake wannan kidnappers ɗin, ake kashe mutane don a tsorata su, su kuma suna da alaƙa da wasu turawa ana sace zinare. Duk abin da yake faruwa na rashin tsaro da ƙoƙarin tada hatsaniya tsakanin Fulani da makiyaya, da ƙoƙarin a tarwatsa Fulani, an san ba Fulatanin da yake raye a daji da shanunsa, in ka raba shi da shanu bayan da zai rayu. Aka yi ta ƙoƙarin sace shanu don daga baya a fusata su sai kuma a ba su makamai. Musulmi da Kirista, duk wannan shaidana ne, kuma in Allah ya da wannan next level sai an kama su, kuma sai an karya su. Kuma da wannan muke addu'a, muke kiran musulmi su yi wa ƙasar nan addu'a. Duk wani mutumin da a hannunsa akan haifar da rashin tsaro a ƙasar nan, idan mai shirwa ne Allah ya shirya shi, idan ba zai shiru ba Allah ya wulaƙanta shi, ya tona asirin shi, ya yi mana maganin. Su suna da gidaje a ƙasashen Turai, sun yadda da Turai. Sai ga Faransa ya bayyana a fili yadda tana da kaso mai tsoka da ta gama plan ɗin wargaza Najeriya, saboda ta fara jin barazana cewa idan Najeriya ta zama na ta dogara da kanta, yau Najeriya, ko mutane sun sani ko bai sani ba, tana cikin ƙasar da ta fi kowace ƙasa fitar da shinkafa a Afirka. Wannan a wajen Faransa barazana ne, saboda su har yanzu suna yi wa ƙasashen Afirka da suka mallaka mulkin mallaka ne. Suna tsoron Najeriya ta zauna da gindinta, sauran tatsarsu da ake yi su Nijar, duk wayannan kewayen ƙasashen da suke kewaye da mu na Faransa su zama sun yantu, sun ɗau darasi daga Najeriya. Don haka suka tsaya tsayin daka akan marawa jam'iyya mai adawa don kayar da wannan shugabanci. Duk fa sai da muka bincika komai jama'a. Mu 'yan Najeriya ne, mu 'yan halas ne, ba mu da wata ƙasar da tafi wannan. Idan aka rusa mana Najeriya ba inda za mu. Duk duniya inda za ka je sai kana da visa. Ba za mu yadda ba, saboda la'alla za ka samu wani mukami a nan. Ta yiwu inda gwamnatin PDP ce ta ci, ƙila muna da 'yan uwa 'yan Shi'a da yawa wa'anda la'alla mukaman da za su samu ba su da wannan mukamin a wannan. Amma mu ba wannan muke kallo ba, ba wannan muke kallo ba, ba tuwonka muke kallo ba, muna kallon maslahan al'umman ne da irin nau'iyyar jagororin, da irin ƙwarewar kowane ɓangare, da irin amanar kowane ɓangare daga cikin shugabannin. Sai zama ana shirin a yi amfani da wasu yan uwanmu saboda an fusata su. Karisa ta faru a Zaria, so suna ganin a shirye suke in za a bindige ƙasar sai dai a bindige ta. Mu kuma muka ce a'a, ba za mu yadda mu haka ba. Sai muka tsaya da addu'o'inmu da ainihin dukkan abin da za mu iya yi. Muka ce to za mu fusata. Yanzu haka mun fusata mutane da yawa, mun samu labarin da yawa suna ta jin haushin mu, suna cewa mun yi mamaki NPDP da yawa. Muka ce to sai dai ku yi mana afuwa, mu ba haka muke yi, amma muna nan da ku. Tarihi zai ambaci wannan din abubuwan da aka tsera daga aukawa tarkonsa, wallahi tarihi zai ambata. Da an samu kuskure wannan gwamnatin ba ta dawo ba, da duk wayannan abubuwan da kuke ji na kidnapping ya zama wasan yara, da irin sharrin da aka shirya wa Najeriya wasan yara ne. Ya aka yi ne babu gwamnati ce aka ƙwace ƙananan hukumomi 19, akwai gwamnati a ƙasar? To irin wayannan in mutum ya ce zai baka riga, ka duba ta wuyansa. Yau dusan wayannan ne za su zo su yi da'awar cewa za su baka kariya, ka yadda? Jiya mai ta yi, balantana yau. So duk wanda bai gode wa rahama Allah ba, wallahi zai gode wa mai azabarsa. Wannan ne yasa mu ba za mu zauna a gefe ba. Taklifinmu Imam Ali yake cewa lokacin da fitina ta bayyana sai zama na baka gane ta ba, ba za a iya gane karara waye mai gaskiya waye mara gaskiya ba, to kun fil fitnati kabnin labun, sai ka zama a cikin fitina kamar ɗan yaye, wato ɗan mace mai shayarwa shine ɗan yaye, wanda wannan yar yayan ba ta da ƙarfin baya balantana a huta, ba ta da nono balantana a tatsa, wato kan ka ƙarfafa sai ka zama ɗan baro mu. Amma lokacin da abu ya fito kiliya ya zama na tarwai, kana iya gani kaman haske, kaman ga duhu ga haske, sai a nan gurin ka zama ɗan ba ruwanka, to munafiki ne kai, kuma wallahi Allah ba zai ƙyale ka ba. A nan gurin mun yi aiki da takalifin mu ne ba tare da la'akari da me natija ba, kuma ba mu da tabbas cewa gwamnatin ce za ta dawo ko ba za ta dawo ba, ko mai zai faru ya faru, amma mu mun yi aiki da takalifin mu ne, wanda wannan ya sa muka ɓata wa da yawa rai, sai dai mu ɓata musu rai. Taklifin mu muke aiki da shi. Kuma mutum in gabo ne bai san abin da muka yi ba, Allah ya san me muka yi. An sha sa mu a cikin hatsari. Nan shugaban kasa Muhammadu Buhari ya rashin lafiya ya tafi Ingila. Ɗan ƙasan nan har PDP, na ji Makarfi a lokacin shine shugaban PDP yana magana akan addu'a wa shugaban ƙasa. Coci coci dukkan musulmi, sai 'yan shi aka samu wasu 'yan tsiraru sun kewaye wuta, sun haƙa rami, suka sa wuta, suka zagaye wuta, suka baza a Facebook cewa suna addu'a ne Allah ya kashe shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Da suka gama suka yanka saniya suka kashe wutar da jini, aka baza a Facebook. Wai mu ɗan shi abu shu ai mana me kuɗin goro. Ni na shugabanci addu'an a santan mutar sula an samu wasu gaɓaye wai su fahimta ka ba. Irin wannan daƙiƙin wanda ba ya fahimta ba za zama mai amfani wa aƙidar shi ba wallahi. A daidai wannan lokacin muka samu labarin ɗaya daga cikin malamai, mun san shi, mun san sunan shi, shugaba ne na ƙungiya a Kano, ya tanaji 'yan daba sama da mutum 5,000, sai da aka siya dukkan makamai irin na hannu, tun daga adda, gariyo da gora, duk abin da kake tsammani sun siya sun ɓoye, suna jira, suna ta fata Allah ya sa shugaban ƙasa ya mutu. A bazama cikin gari duk wata cibiya da duk inda aka san 'yan shi'a suke a far musu, a ce addu'a su ce ta kashe shugaban ƙasa. Wallahi mun samu wannan labari. Allah bisa ikonsa wannan abin da muka yi ya fusata su. A lokacin mai girma gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gayyaci malamai addu'a, mu ba a gayyato mu ba, sai mu muka yi addu'an mu a makaranta, muka sa hoton gwamna da hoton shugaban ƙasa, aka ɗauka aka waza. Sai wannan ya fusata 'yan ƙungiya, wa'annan ɗin suka je wajen gwamnan Kano Ganduje suna cewa su ba za su yarda a haɗu da su da 'yan shi'a wajen addu'a ba. Suka yi maganganu na yi kaset na sawa, muka sa makaset ɗin suna buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga Khadimul Islam mai gina gwamnan Kano. Muka aika wa da gwamna da hannuna na ba wa darakta SS na Kano, wallahi a lokacin muka je ofishin muka bashi, muka ce ga saƙon 'yan shi'a, muka yi kira ga gwamnan Kano ya kira wa'annan malaman a haɗa mu a teburi ni muƙabala da su mana, mu tattauna da su. Wai hatta addu'a wa Buhari suna fushi, su wasu ƴan uwan ƴan shi'a gaɓaye ba su san me muke yi ba, saboda mai mun kare irin wayannan abubuwan. Mu zo suna bin gwamnati. Wawa ya zage da wannan daƙiƙin, ya zai da Ibn Yaqtin wazirin Haruna Rashid, wanda Imamu Sadiq shi ya dasa shi a fada, yana cikin wazirai har ya zuwa lokacin Imam Kazim. Duk abin da zai je ya dawo ya ce min ya ci gaba da zama yana da amfani a gurin. Allah ya kare mu daga sharrin wawaye. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. وعلى آل الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. Ba mu kushe ba muna magana dangane da Banu Isra'ila, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya wa manzo sallallahu alaihi wa sallam cewa ya kuɓuta ya tsorata. Allah yana kwabar da shi, yana tsoratar da shi daga Yahudu an yaftunuk, ya ce wa hadirhum an yaftunuk an ba'd ma anzalallahu ilayk. Ka tsoratashe su kada su fitine ka daga ba'alin abin da Allah ya saukar ma, wanda mun ji. Sannan Allah ta'ala ya ce idan sun saurare ka to wannan ake so, amma in sun ba da baya fa in tawallaw fa'lam annama yuridu Allah an yusibahum bi ba'd dhunubihim. In sun ja da baya to ka sani Allah subhanahu wataala yana so ya kama su ne da wasu sashe na zunubansu, wanda muka yi magana akan menene dalilin da yasa ba a ce dukan zunubai ba. Malamai suke cewa a'a, ana magana akan nau'in zunubin da wani a duniya ne. In ana magana dukkan zunubai to wannan sai a lahira. Wa tushiru al-ayatu fi nihaya ila anna israra ha'ula'i al-qawm min ahli al-kitabi ala batilihim, cewa dogewar wayannan mutanen na ahlul kitaba akan batarsu yajibu Allah ya kunu ba'isan lil qalaq inda annabi, cewa ya kamata ya wajaba kai ya sa annabi ya damu. Wato wani lokaci yana da ciwo ne, shi yasa Allah ke lallashin annabi cewa ka ga kayi kira, duk abin da kake magana akai a bayyane ne, amma wasu mutanen kwakwalensu ba sa iya hange, sai sun auka cikin hatsari sannan suke ganewa, kamar yadda nake ta magana. Muna nan muka dinga ji a wayoyi, wani ya kirkiri kamar wasan kwaikwayo. Ina jin da yawan kuma sun amfani da social media kun ji wannan. Wai wani ne yake kiran shi zai je Jigawa, ya ce wannan kai haƙuri, har yanzu ba mu haɗa da kai ba saboda matsalolin da yake faruwa, saboda kamfe da muke muna ta ƙoƙari, saboda mun ji 'yan Shi'a da Iran da waye sun ware maƙudan kuɗi da su da PDP sai sun tayar da mai. Ina jin wasu ku sun ji wannan. A lokacin an fara saita al'umma ne akan cewa duk abin da ya faru dai a ƙarshe sai an tinkari 'yan Shi'a, sawa'an shugaban ƙasa ne ya nasara, to da murna za a fito da nuna cewa Allah ya karya 'yan Shi'a da suka so kayan da shi, sai a nufi gidajensu a kai musu hari da cibiyoyinsu. In ko ba shi ya nasara ba, to wannan kuma ya fi muni. Abinda suka yi shiri kenan. Akwai lokacin da mai girma gwamnan Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i, dalilansa da abin da ke faruwa a jiharsa a matsayin shi na shugaban tsaro na jiha, ya sanya doka na menene soke ƙungiyar 'yan uwa musulmi. Sai aka zaɓi lokacin da bai dace ba, a dab da shiga watan Muharram. Yana faɗin haka nan sai muka ji wasu manya-manyan shugabannin ƙungiyoyi ana fira da su a BBC, suna maganganu suna cewa mun gode Allah, dama haka ya kamata, ƙasanmu ba ta zaƙin sahabbai ba ne, ƙasanmu kaza kaza ne. Kuma gwamna bai fito ya yi bayani. Sai zamana daidai lokacin yan uwa suna fitowa ana zaman bikin Ashura. To ko kun san a Kaduna sai da aka samu wasu labari ya zo mana an fara ɗaukar lamba gida-gida, har abin ya shafi wasu 'yan Rasul Azam. Akwai wani yana da halinsa aka gidansa, sai makocinsa da suke raye tare ya kuɓutar da shi a ɗakin matarsa, wallahi ya tsira. An zo an ƙona mai mota uku a gidansa.
An nufi gidansa, an ingizo mutane ana son har yanzu ya bar unguwar. Ko suka ba mu labari an danna 'yan Shi'a, an yanka su da wuka, irin abin da yake faruwa a wasu ƙasashen a Middle East, haka suka so a yi wa 'yan Shi'a nan. Ga halifan ku nan muna tare da shi, tare da shi muka tafi Abuja, muka nemi appointment a ofishi na ƙasa, Director SS na ƙasa, muka gana da menene Director Operation na ƙasa, muka zauna da shi a ƙungiyar Rasul Azam don mu bawa hatta uwanmu 'yan harka kariya a ɓangaren shi'anci a Kaduna. Muka zo muka yi bayani, muka ce mu ne 'yan Rasul Azam. Wannan magana da nake faɗa za ta shiga social media, sun sani ya faru, duk takardun suna nan. Tun a wancan lokacin muka je muka zauna da su, muka yi bayani, muka kawo dalilanmu. Kuma ya dace a daidai wannan lokacin ƙungiya tana son ta wa'azin ƙasa a Kano. Shi ma mun riga mun samu labarai, an riga an baza mutane, ana son a yi amfani da wa'annan irin 'yan daba ɗin daga wajen wa'azi za a kwana ana wa'azi ana zagin 'yan Shi'a. A lokacin aka samu wani basarake a nan Kano ya fito ya dinga maganganun mu jihar Kano ba jiha ce ta Ahlus Sunna, ba garin zagin sahabbai ba ne. Mun gode Allah wa mai girma gwamnan Kano da ya yi wannan ƙoƙari da ƙwazo wajen samar da wasu masarautu saboda a rage irin wa'annan kaifin na ɗagawa. Innal insana la yatagha an ra'ahu tagna. Aka so ai amfani da mutane wanda tun a kanan sai da muka rubuta da sunan Rasul Azam, muka rubuta wa gwamnan Kano wasiƙa, muka rubuta wa Director SS na Kano, muka rubuta wa kwamishinan 'yan sanda na Kano, muka rubuta wa masarautar Kano, muka ce ga mu 'yan Shi'a ne kuma muna bin doka da oda. Kuma yanzu maganganun da ake ya sa rayuwar mu cikin barazana. Kuma mu ba mu ga inda a constitution na Najeriya aka sa ya wa mutum cewa gwamnati ce za ta zaɓa maka addinin da za ka yi ba. A nuna mana wani addinin, Kiristanci ko Musulunci, Musuluncin ɗariƙa ko Izala. A nuna mana wani musulunci ne aka ce a zaɓen ma mutum ɗan Najeriya. Don me a ƙasar mu za a nemi a mai da mu second class? Muka ce ba mu yadda ba. Lokacin da muka je muka yi bayani a can, muka ce muna shi'uri da barazana, ba mu bar can ba, aka tabbatar mana da cewa to yanzu lokaci ya riga ya ƙure. Wayannan mutanen an riga an ba su daman za su yi, amma muna tabbatar muku za mu kira shugabanninsu kan cewa ba za a yadda ba, in wata fitina ta faru ta rikicin addini to su za a kama. Tun cikin dare aka fara watsewa, an kira wasu shugabanni, an gaya mana masu waye shugabanni, an kira su, an ja kunninsu. Sai ya zamana a gwamnatance aka ƙi ba da dama, gwamna yana cikin waɗanda ya zama shine shugaban taro bai halarta ba. Mai ba wa gwamna shawara akan harkokin addinai shine ya je saura minti 15 a tashi taron. Aka hana sarki zuwa, sai ya zama na taron bai armashi ba. Can kuma magana Kaduna, muka ce gwamnan Kaduna ya ce ya soke harka, amma kuma ana amfani da wannan akan an soke shi an ne. A lokacin muka kai kara akan cewa ya kamata su yi bayani. Nan take muna hanyar mu ta dawowa, ba mu ƙara so Kano ba, muka gani an fara bayani. Samuel Aruwan, mai wannan shine mataimakin gwamna na musamman akan harkokin watsa labarai ko Samuel Aruwan ya fito fili ya faɗi ra'ayin gwamnatin Kaduna cewa mu ba shi an ci muka soke ba. Kuma kun ji yadda gwamna El Rufai ya ta maimaita wannan. Kuna tsammanin haka kawai ya faru? Wannan mu'assasar ta Rasul Azam ita ce wannan aikin ƙarƙashin wannan shugaban, wannan bawan Allah, wakili na shari'a na Sayyidul Qaid. Amma yau a samu wasu mutane duk waɗannan nasarorin su ba sa gani. Duk abin da wannan abin ya zama gata, ka kaddara a ce yau Najeriya babu wannan mu'assasan, shugabanta bai dawo ba, yana na akum, dukan mu ba wanda ya zo, ba a fara komai ba, yaya lamarin shi an zai zama a Najeriya? Wasu mutanen ba sa kallo saboda son zuciya ne, saboda menene ba sa gani. To idan da son zuciya ake bi, to da ba a isa inda aka isa ba.
Da yau tun farko mun gina tafiyar mu ne akan bin son zuciya, da da yawan mutane sun cika mana duk inda muke taro, amma mu mu taɓa yaudara ba. Da muka zo yan harka muka kiraye su zuwa ga abin da muka fahimta, ba su amince ba. Ba mu taɓa damuwa da adadinsu ba. Muka fito fili tun farkon ma haka muke. Muka ce ba za mu yaudare su ba, za mu gaya musu gaskiya, za mu faɗa musu taklifi na shari'a akan yaya ya kamata ɗan shi'a ya zama. Dole ka faɗi gaskiya, amma za ka faɗi abin da mabiyi yake so saboda ya soka, to kayan gare shi ka gaya mai gaskiya. Idan zai yi addini ya yi ingantacce. In bai fahimce ka ba a yanzu, to wasu masu son gaskiya din za su fahimce ka nan gaba. Kuma za mu gani a aya mai zuwa, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum. Wallahi wannan kan na Ahlul Bait ya zo ya zauna ne a ƙasar nan. Yau da dukkan mu 'yan shi'a Najeriya da malamansu da ɗalibansu da kowa da kowa zai bar wannan tafiya din, wallahi sai Allah ya sauƙi. Ba mu isa ne wa Ahlul Bait gori ba, dukan mu. Su ne suke da daman su mana minna lokacin da kai kake jin wai kai kai da kai kai asuwa ka ce Ahlul Bait. Kai da Allah ta'ala ya taimake ka, akwai wanda suka fika ikhlasi, suka fika imani, suka fika ilimi da komai. Allah bai haskaka musu wannan hasken ba, kai haskaka ma. Kai ne zaka zo kana musu gori? Kai ne kake kallon kanka kake ji isa a tafiyar su? Wannan hatsari ne. Dole ne mu gaya wa juna gaskiya, mu san me aka dinga yi. Sai ga El Rufa'i daga baya shi da kansa ya fito yana ta bayani, yana cewa mu ba shi an ci muka soke ba, saboda shi'a wani reshe ne na addinin musulunci wanda kowa ya sani. Kuma haka ne ko ba haka ba ne? Yau da ba reshe addinin musulunci ba ne, me yasa Saudiya da duk rikicinsu da Iran na siyasa ba su taɓa hana ɗan shi'a zuwa Saudiya saboda shi'anci ba? Amma ɗan Ahmadiyya ba suna zuwa? Ba sa zuwa. Saboda me? Saboda ijma'in da suke da shi akan cewa usulin dini da in aka samu matsala uku ne: tauhidi, annabci da ranar alkiyama, ranar sakamako. To waɗanda suka ce akwai wani annabin bayan annabi aka kalla a karantar wasu, to da wannan kanunin ba za su iya zuwa shiga cikin tsawon al'ummar musulmi. Duka musulmin duniya sun yi ijma'i cewa ɗan shi'a baya da wannan aƙida. In an yi yarta ne kawai, baka isa ka kawo wannan aƙidar sa yarfa ne. To yaushe za mu zauna a ƙasar mu? Wannan ƙasar Allah ya ba mu, muna haihuwa a cikinta, a sanya 'ya'yanmu su ci gaba da taqiya. Na sha gaya wa 'yan uwa, na ce alhamdulillah, na fara zuwa garin nan naku na Gombe ina ɗan shekara 36 ne. Shekara ta talatin da nawa? Shida. Yanzu zan shiga ina shekara 30, ina shekara 53. Kun san lokacin da na zo a yau, ku kalli hotunanmu na baya da bidiyo duk suna nan. Ina ɗan shekara 36, ba mu kai shekara 40 ba. Kuma tun a wannan shekarun muna jin kullum kana tsammanin za ka mutu. Dama ƙuruciyar duk an gabatar da ita a harkar karatu ne. Kuma ma abin da ya sa muka garzaya muka ce gwamna mu zo mu fara aiki, saboda muna son mu yi shimfiɗa wa 'ya'yanmu. Da ba don haka ba, da zama za mu yi sai mun zama mu shaidai ma. Ta yadda za mu fara su in sun zo su ɗaura. To yanzu zuwa yanzu jikoki na biyu. In kai kana son 'ya'yanka da zira'arka su gaba da taƙiyya, a dinga danne su, su dinga jin kaskanci da zilla, to ni ba zan yarda da wannan ba. Lokacin da muka dawo, 'yata Ma'asuma, Fatima Ma'asuma, a kuma aka haife ta. Makarantar da ta fara yi ga ta azika. Ko jiya ina gawa mai masauki na, na ce wani lokaci kawai sai gashi ko shi ko iyalansa ne muna magana, sai gashi an zo wani malami mai ɗagaggen wando ya tasa ta a gaba, ya ce sunan ki na 'yan shi'a ne. Ta zo ta kawo labari, dandanan na ɗauke ta muka je wajen makarantarsu. Shugaban makarantar na ce, shin wannan makarantar dama ta aƙida ce ba ta boko ba?
Ce ta boko ne. Na ce to mu 'yan Shi'a ne, 'yata 'yan Shi'a ce, an samu wani malam yana mata izgili. Ta faɗi sunan shi, aka kirawo shi nan take, tana son ta rubuta takardar korarsa. Na ce a'a, ba mu ce a kore shi ba, amma ya sani muna da haƙƙi. Akwai ƙaramar 'yata Fatima, sai yanzu take cika shekara 13. Tun tana firamare, tana yin shekara 7, aka je makaranta a aji, malamin su na ɓangaren musulunci AIK ya zo ya musu abin nan bayanin hadisi, cewa hadisin waɗanda za su zama 'yan wuta za a kasu al'umma kaza kaza. Ya ce dukka sauran 'yan wuta ne sai mu ahlus sunna. Ya lissafa aƙidu, sai ta ji an samu a ciki. Yarinyar nan tun a makaranta ta fara kuka, tana zuwa ta gaya mun. Na ɗauke ta muka tafi makarantar, na cewa shugaban makarantar mu 'yan Shi'a ne. Ta ce ga mutum ya zo ya ce wai su ahlus sunna ne kaɗai. Wallahi shi ma sai da aka kira shi. Na ce za mu cire 'ya'yanmu a makarantar. Mu ba ma ɗaukan aƙida da wasa. Idan kai ka ɗauka da wasa, ku anfusakum wa ahlikum nara. Dan haka duk abin da zai sa mu yi aƙidan mu da yanci a Najeriya, wallahi za mu yi, ko mutum ya so ko bai so. In za ka fahimci tafiyar mu'assasar Rasul Azam da duka ƙungiyoyi irin su wannan Ahlul Bait Muslim Community da suke ƙarƙashi, in za ka gane dalilin da ya sa muka ɗauki wannan ƙudurin, ka gane. In ba za ka gane ba, kar ka gane. Saboda kai ba za mu sallama shi'anci mu bari wayanda suka ɗaura shi'anci akan gaba da hukumomi, ta yadda ta kowane hali da an ce kai ɗan Shi'a ne a dinga kallon ta ana tsoro. Mu ba za mu yadda. In mu mun iya daura wannan, mun san ƴaƴanmu ba za su iya ba. To mun takalifin mu a shari'a mu kawar da wannan, ni kyakkyawar shimfiɗa ta yadda kowa yake da yanci. Yau ɗan gidan ɗan ɗariƙa zai bayyana ya alfahari ya ce ni ɗan ɗariƙa ne. Ɗan ƙungiyoyi daban-daban kowa zai bayyana ya ce shi ɗan ƙungiyar ne. Dan mai ɗan sha zai dinga tsoro? Dan ne duk ana ƙoƙarin a yi wannan a haɗa kai da kai kana cikin waɗanda kake son kai zagon ƙasa. Anya wasu mutanen ba da gangan suke yi ba, da gaske akwai waɗanda mugafalai ne, ba su sani ba ne, amma wallahi wasu sun sani. Kuma wannan ne abin da muka dinga faɗi a tarihi. Ya zama na muna karanta tarihi, me yasa ɗan Shi'a na ke da tarihi ne? Al'umman mu suka ƙyale. Ya zama na wasu kawai sai a ce ai mu ne muka kafa. Dan an yi addini da kai a matakin farko, daga baya ka fanɗare kana yi wa addinin zagon ƙasa, shikenan har yanzu kana da wancan makin. Yau ba tarihi muke karantawa na musulunci ba, ba a samu wasu sun fanɗare ba sun mai zagon ƙasa. So ya kamata mutum mumini baya shiga abu da ka, baya zama gabo ta yadda kowa zai iya yaudararsa. Al'amarin musulunci nan da gaske muke yi. Ya kamata ka samu sakwa-sakwa abin da ya shafi aƙidarka. Wani mutumin abu ya shafi duniyarsa za ka gaina da himma, amma in abu ya shafi addininsa, ya shafi imaninsa, to zai iya yin kunnen uwar shegu, za a iya mai wasa da addinin, bai damu ba. To mu ba ma wasa da wannan. Yanzu wa yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu da yawa. Ko a wannan zaman namu shekaran jiya mun je, kuma 'yan uwa sun saurara, mun je da wakilai, mun gana da darakta SS na jihar Gombe, mun gana da kwamishinan 'yan sanda, kuma mun yi bayani, kuma duk sun gamsu. Sannan dukansu sun yi bayanai, sun ji daɗin wannan ziyara ɗin, kuma ba a garin Gombe ba, a duk ko'ina a Najeriya aka miki. Dan shi da wannan rawanin muna da yanci. Idan wani ya ɗaura wa kansa wata tafiya da wani tunani na cewa dole sai ka yi fada da mahukunta, mu ba haka muke kallon lamari ba. Mu muna ganin cewa janibin kana aƙida za ka iya yin shi ba tare da matsala ba. Abin da kake honkoran yi ba takalifin ka ba ne. Kai kanka ka san tatsuniya ne a irin ƙasa irin Najeriya. An tambayi Ayatollah Al'uzma Said Fadlallah, Muhammad Hussein Fadlallah, kan cewa me yasa a Labanan har yanzu ba ku kafa gwamnatin musulunci ba? Yace kafa gwamnatin musulunci a Labanan banna ne.
Lebanon ta ci gaba da wanzuwa da irin tanawu'atinta a yanzu shine maslahar Lebanon. Ya zama akwai takattul, akwai ƙungiyoyi, kowa ya yi addininsa, shine maslahar Lebanon. Yau 'yan shi'an Lebanon ba su da ƙarfi da idan da hadafin shine kifar da gwamnati a kafa wata ba za su iya ba. Me yasa ba su yi ba? Me yasa ba su yi? Suna musharaka da hukuma wajen gina ƙasa. Yau a Iraki za ka samu cewa manya-manyan maraji, kabarin imamai wajen shida da yake Iraki, cibiyar ilimi ta farko sama da shekara 1000 Najaf a Iraki take, ta 'yan Shi'a. Yau Iraki dimokuraɗiyya suke yi tare da tarin maraji. Zaɓe ko kwanaki kun ga irin su Muqtada Sadr sun je wajen jefa mai ƙuri'a. Dan me mu a Najeriya za a samu saboda kawai wata tafiya tuntuni tana da da'awarta tun tana sunninta ga yadda take tunani shine a kifar da gwamnati a kafa wata, da suka zo shi'anci ba su canza riga ba, sai dole a ɗaure kiran shi'anci akan wannan. Kuma sun daɗe suna cewa ba tsoro 'yan kwamashiyan suke ba, ka suka samu na suna tsoron fitina ba, to sai mun tsokano masifar da za ta shafe su. Ko ba su faɗa haka ba? Me muka ce? Muka ce to mu kuma sai mun kare kanmu ta yadda duk abin da kuka jangolo ya tsaya ne a kan. Mun yi nasarar yin haka ko ba mu ba? Yau alhamdulillah duk Najeriya an san cewa shi'anci a Najeriya kala biyu ne. Akwai shi'a mai yin doka da oda, ba wai ina nufin shi'ancin mu'assasar Rasul Azam, saboda ko a can mun yi ta bayani, mun yi ƙoƙarin mu ɗaura cewa akwai 'yan shi'a da yawa, ƙungiyoyi na shi'a ba ma rigima da ƙungiyoyi. Ta'awanu alal birri wat taqwa, abin da ake so kenan, wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Akwai ƙungiyoyi kuma nan gaba wasu ƙungiyoyin za su zo, ko ƙungiya dubu muke da shi ba su yawa a Najeriya, amma ya kamata ne kada a samu cin dunduniya da zagon ƙasa a tsakanin wayannan ƙungiyoyin. Ya kamata mu kammala juna ne, abin da muka yi iman da shi mu haɗu a kansa. Idan kana da wuce hatin nazar na abin da ya kamata ka gudanar da hanyoyin da kake ganin za ka taimaki aƙida, to sai ka ci gaba da bin wannan, da waɗanda suka fahimce ka za ku yi tare sai ku yi. Amma kada ya zama cin dunduniya, ya zama na wasu mutane su ba da dukkan samunsu. Shekaranmu nawa, ƙuruciyarmu duk a nan garin naku. A ranar da a watan da na fara zuwa nan 2002 garin Gombe, a wannan watan na auri matata da na shekarar tun ina ƙarami ina tsammanin Allah ya bani ita ban samu. Aka ɗaura mana aure kwana 10 kawai muka yi da ita, shi ma na roƙa na ce muku ba zan yi azumi a bani. Malam Sale da yake zuwa ya ce shi zai shiga yana jami'a ba zai samu zuwa ba, aka ce ni zan zo. Shi ne dalilan da ya sa na zo na kwana 18 a garin da 2002. Babu ranar da aka yanke ko akwai wanda ba su san tarihi ba su biya. Yaushe ne muka zama ba da mu ake yin duk abubuwan da ake ba har aka isa zuwa yanzu, da yau muka zama mu ne baƙo. Abubuwa da yawa suna faruwa waɗanda sun faru Allah ya ƙara tsallakewa, amma lallai an nufi shari gaskiyar lamarin. Na gaya wa mata ran nan a aji, na ce gaskiyar lamari abu ya so ya faru da ko hanya wallahi ba zan yadda ta biyo da ni Gombe ba har abada. Da abin da aka so a yi wallahi na yanke alaƙa da garin nan har abada. Saboda abin da ka sarrafa rayuwarka saboda gina shi, kana kanka bacci, sai da na shekara sama da 15 ina da mata uku ina zauna in zo in kwana ni kaɗai in wata ɗaya. Duk a wayan nan dararen ba na bacci. Duk ƙoƙarin ka kai bincike saboda ka gina aƙidu, sai zama na kaga a cikin garin an samu wasu suna son su yi maka zagon ƙasa. Abin da kai gabatar da dukkan samuwarka saboda shi. A lokacin za a ƙirƙiri ƙabilanci da ire-iren wannan. Wannan abin akwai hatsari.
Dole mu gaya wa juna gaskiya, watan azumi muke ciki. Wannan zunubin da irin wannan abun ya kamata lallai akwai wani nau'i na datti na zuci wanda ya haifar da shi. Akwai datti na zuci wanda shi ne ya haifar da wannan. In kuma akwai inda aka gaza a tsawon tarihi na isar da hidimtawa aƙidarka, kamata ya sai ka zo ka nuna inda aka gaza ɗin a gyara, ba ka yi ƙoƙarin wanke kalar da dukkan gudunmawar da aka gabatar ba tun daga zero aka fara aka iso inda aka iso. Babu wata marhala da aka isa zuwa gare ta wanda waɗannan mutanen ba da su ake yi ba, babu. In kuma akwai ta nuna mana. Wayanda aka asasa wannan tafiyar da su, Malam Ma'azu ne, ɗalibinmu ne a Construct, mu muka karantar da shi, shi ne ya ƙarfafa ku akan mu'amala da mu, kuma kuka ga alheri a dukkan wannan tafiyar. Kuma shi ne jigo ya je asasa abu a Yola, har yanzu abin yana ci gaba yana bunƙasa. Wannan bawan Allah ne transfer aiki ya kai shi Yola, ya assasa alheri a Yola, kuma alheri yana nan. Shi ma an so a mai zaman ƙasa, Allah ya kuɓutar da shi, wai sai a nan garin shi aka samu wasu waɗanda ba sa nan mafi yawan su lokacin da aka assasa wannan alherin, amma su ne za su yi makarbiya wajen tushen. Kuma ɗaya daga cikin sirrin da ya ba wa shi'anci samuwa ta haƙiƙa a nan shine ɗamfaruwar shi da malinta. Wasu garuruwan da ba su yi ba, Malam Ma'azuwa ɗamfaru da malamai. Ba a taɓa yin wani aiki ba, aboki ne tare ake da malintan na aka dinga yi. Malaman mu sun ta gaya mana, suka ce ku ma'ul qalil ne, al-ma'ul qalil yanjisu bil mulaqat. Ruwa kaɗan da ya ɗan farko daidai da kan allura ne ya taɓa shi na najasa, in dai ruwan ba mai yawa ba ne zai zama najasa. Alaikum bil ittisali bil qurb, in ba kwa son ku najasu ku haɗu da kurru. Menene kurru? Hauzatul ilmiya, haɗuwa da marja'iyya da hauza ta ilimi. In ba haka ba za ku zama najasa. Wannan kuma shine sirrin nasarar mu, kuma kun ga nasarar inda take zuwa, kuma kun ga irin wannan. To idan mutum ya samar da makabara ya rufe idan shi, ya zama bai ga wannan nasarar ba saboda wani gilli da ke zuciyar shi, ina za ka kula da irin wannan? Tarihin mu cike yake makil da irin wayannan tafiyoyin. An saba yi, saboda haka tarihi yana maimaita kansa. Wannan ne muke gani. Shi yasa Allah subhanahu wataala a ƙarshe yake ishara, yake cewa wa tushirul ayatin nihaya ila anna isara haula'i alqawm min ahli alkitabi ala batilihim. Ayan na ishara kan yanda dagewan wayannan mutanen na kitabi akan batan su, yajibu Allah ya kuna ba'isan lil qalaq. Allah yana magana da annabi ya ce kada ya dame shi, kada ya sa shi damuwa inda annabi, li'anna al-kathir min an-nas, saboda da yawa daga mutane munharifuna an tariqil haqq, za ka samu suna fandarewa hanyar gaskiya. Ai annahum fasiqun, cewa mabiyan su fasikai ne, haisu taqulu al-aya wa inna kathiran min an-nas la fasiqun, da yawa daga mutane fasikai ne. Su'al yumkin an ya'taraf fil ba'd, ya ce to ana akwai wata tambaya da wasu sashe na mutane za su iya bujurowa da shi, cewa ai annabawa ma'asumai ne, kuma da gaske ma'asumai ne. To me yasa a nan gurin Allah ta'ala ya tsorata annabi daga mu'amala da wayannan? Shin ana tsammanin annabi zai yi sako ne? Yace yumkin an ya'tarif البعض بأن هذه الآية توحي بإجمال صدور الانحراف عن النبي صلى الله عليه وآله. Cewa wasu za su iya bujirowa da cewa wannan ayan na ishara kan cewa wato annabi zai iya fanɗarewa kenan, wal iyazu billah, Allah ya kare. Wa anna Allah yuhadhdhiruhu min dhalik, Allah na tsoratar da shi daga haka. قال أن هذا الأمر يتلاءم ومنزلة العصمة التي يتمتع بها النبي صلى الله عليه وآله. Yace shin wannan zai dace da matsayin ismin da annabawa ke da shi? Aljawab ansa innal ismata Lallai isma la ta'ni mutlaqan istihalatu sudur al-khata. Yace isma ba tana nufin mustahili ne kuskure ya bujuro ba min al-ma'sumi, daga ma'sumi ba. A'a, ba wai kuskuren ba zai yi ba ne sam sam sam. Walau kana kazalik, da mun ce ma'sumi ya zama kamar mala'ika, ba zai iya yin sako ba ne. Lama baqiya lahum makrama aw fadl, to ba zai zama kuma ma'sumai suna da abin girmamawa ko wata falala ba kenan. Wa ma'anar isma huwa, ma'anar isma shine annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wal a'imma, cewa annabi da imamai ma'a wujudi ihtimali sudurin dhanb aw al khata' minhum, tare da yiwuwan zai yiwu a ce za su iya yin zunubi ko kuskure, illa annahum la yartakibuna dhanba, sai dai ba za su taɓa yin zunubi ba abadan, har abada. Wa in kana adamu irtikabi dhanbi min qibali al-ma'sumi, ko da kuwa rashin aikata saban daga wajen ma'sumi ya samo asali ne nashun an tanbih wa tahzir wa tazkir al-ilahi lil ma'sum, ya samo asali ne daga kwaba da irshadi da tunatarwa daga Allah subhanahu wataala. Allah yana shi yake shirye da annabawansa, shi yake shirye da bayansa. Ai anna tanbih al-ilahi, cewa fadakarwa na Allah ta'ala yu'tabaru juz'an min amil al-isma lada nabi sallallahu alaihi wa alihi, ana ɗaukar shi wani ɓangare ne na daga abubuwan da yake haifar da isma ga annabi, wallazi yahulu duna irtikabil khata, wanda shine yake iyakance su daga aikata kuskure. Wa sanubadiru ila tawdihi mawdi'il isma, ya ce za mu gaggauta wajen bayanin abin da ya shafi isma, amma a suratul Ahzab aya ta 33. Amma al-ayatul ukhra, amma ɗaya ayar, fatasa'alat bi sigati istifhamin, ita kuma na tana tambaya ne da siga ta istifham inkari. Hal anna ha'ula'i alladhina yad'un annahum atba'ul kutub as-samawiyya, shin wayannan da ke da'awar su mabiya littattafan sama ne, yatawaqqa'una an tahkum bainahum, suna tsammanin za ka yi hukunci a tsakaninsu ne? Alkhitabu linnabi, wannan bayanin kuma ana yi wa annabi ne, wanda insha Allah a shi za mu tashi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. إلهنا نسألك وندعوك بأحب الخلق إليك محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين والتسعة المعصومين من ولد الحسين، بك يا الله، بك يا الله. اللهم بحق هؤلاء المعصومين لا تخرجنا من الدنيا حتى ترضى عنا. اللهم اجعل عاقبة أمورنا على خير، وصل اللهم على محمد وآله الطاهرين.